Taƙaitaccen raddi zuwa ga Imamu Ahlul Bida'i, ma'ana mai suna Malam Abdulwahab, ɗaya daga cikin malamai na Wahabiyawa, almajiran Yahudawa, wanda mu in dai aka ce mutum Bawahabiye ne, to mu a wurinmu ɗaya ne, da mai zafin da mai sanyin da ƙaramin da babban, mu babu sulhu a wurinmu, domin babu ƙanƙanta a wurin ƙiyayyar manzon Allah. Da ƙananan maƙiya manzon Allah da manyan maƙiya manzon Allah, duk maƙiya manzon Allah ne a wurinmu. To raddi ne zuwa ga wannan Imamu Ahlul Bida'i wal Fasadi, shugaban ma'abota biɗa da ɓarna. Zan yi raddi zuwa gare shi. Wannan bidiyo da ya ga bayin Allah sun fuskanci manzon Allah suna ziyara, ya kore su, ya hana su saboda ƙiyayyar da ta dasu a cikin zuciyarsu ta manzon Allah wanda suka samu a wurin malaminsu Ibn Taymiyyah al-Harrani. A nan gefe na akwai littafi na Ibn Taymiyyah wanda ya yi ma wani malamin fiqhu raddi. Ga littafin nan, wanda duk wanda ya karanta littafin nan zai ga cikakken ƙiyayya na Ibn Taymiyyah ga manzon Allah. Kitabun Raddi alal Akna'i Qadil Malikiyya, wanda Imam al-Akna'i malami ne na mazhaba ta Malikiya wanda ya bi ta kan Ibn Taymiyyah, wanda Ibn Taymiyyah ba tsarin shi ba ne a ilimi. To shine Ibn Taymiyyah ya ware lokaci ya mai raddi, ya mai littafi. To za mu ji inda a cikin wannan littafi za ka ji inda Ibn Taymiyyah yake cewa itiyanu masjidin nabi li ajli qabri laysa bi da'a. Mutum ya tashi ya tafi kabarin manzon Allah ziyara, to aikin banza yayi. Eh. Har ya buɗe babi guda, alfarqu baina ziyarati masjidin nabi wa baina ziyarati qabrihi. Bambanci tsakanin ziyaran kabarin manzon Allah da ziyaran masallacin shi. Ibn Taymiyyah ya fifita ziyaran masallacin Annabi akan ziyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To saboda haka ne ƴan uwa, Ibn Taymiyyah shi ya koyar da su wannan ƙiyayya ta manzon Allah. Zan sanya muku yanzu ku ji, ku ga wannan bidiyo na wannan ɗaya daga cikin malaman biɗa, malaman Wahabiyawa maƙiya manzon Allah. Ya ga waɗansu bayin Allah sun fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya ainihin ce wai su bari, ya hana su saboda ƙiyayyar manzon Allah. Ƙiyayya ku ta bayyana a fili, bari in sanya muku ku ji.
Son manzo Allah ya abin da manzo Allah ke so shi ne ƙauna. Ke ƙauna ba mai wannan wani.
Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta mana. Jama'a, kamar yadda kuke gani dai yanzu yadda ta kasance kenan. Na riski Malam Abdulwahab a Madina, ya riski waɗansu ƴan uwa sun fuskanci rodar shugaba suna addu'a, ga shi nan inda ya idira a kansu cewa ba a yi kallon haka sai dai a kalla alƙibla. Amma dai bayan tafiyarsa, ku ci gaba da ziyara, a gaya shugaba buƙata. A ci gaba da ziyara, a yi ziyara, ku rabu da shi.
Tambaya mana son manzo Allah ya.
To kun ga da wannan maƙiyin manzon Allah Abdul Wahhab, Imamu Ahlul Bida'i, ya zo ya samu mutane suna ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya hana su. To kamin ya hana su, daman Ibn Taymiyyah shine ya fara hana mutane ziyarar manzon Allah. Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin wannan littafin ya ce itiyanu masjidin nabi li ajli al-qabri laysa bi da'a. Ka tashi ka tafi masallacin Annabi ka je ka ziyarci kabarin manzon Allah aikin banza ne. Gashi a shafi na 52 daidai. Itiyanu masjidin nabiyyi li ajli al-qabri laysa bi da'a. Eh, ka je ka ziyarci kabarin manzon Allah aikin banza ne. Daman shi Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa ya faɗa saboda ƙiyayya shiga janibin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Ibn Taymiyyah ya ce idza sallamta ala nabi, idan kai sallama a bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fi qabrihi bil Madina, yana cikin kabarinsa a Madina, farudda alayka salam, sai ka ji an dawo maka da sallama. Ibn Taymiyyah ce fa inna shaytana radda alayka salam, to shaytan ne ya dawo maka da sallama saboda ƙiyayya ga manzon Allah. Idan ka je kabarin manzon Allah, bayan annabi ya ce ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi fa arudda alaihi salam. Ba wanda zai yi min sallama. Fa uradda alaihi salam. Manzo Allah ya ce babu wanda zai min sallama illa raddallahu alayya ruhi. Sai na Allah ya dawo min da ruhina fa uradda alaihi salam, in mayan mai da menene? Da sallama. Amma Ibn Taymiyyah ce idan ka ji ka ba annabi sallama ka ji an ansa a kabarin manzon Allah, to shaiɗan ne ya amsa maka saboda ƙiyayya da wahabiya suke wa manzon Allah. To kaga shi wannan Abdul Wahhab Imamu Adil Bida'i wal Fasadi, idan ya hana waɗannan bayan Allah ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya koyo ne daga wurin wa? Daga wurin malamin shi. Wanda kakaf jamhuriyar malaman musulunci banda Ibn Taymiyyah da almajiransa sun tafi akan ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qurbatun min a'zamil qurbat. Wani irin neman kusanci ne da Allah, da mafi girman neman kusanci daga Allah ne ka je ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma Ibn Taymiyyah da shi da almajiransa su ne suka tafi suka hana zuwa ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama saboda ƙiyayya ga annabi. Amma abin da zai baka mamaki kuma a cikin littafin nan gashi na Al'uqudud Durriya, a cikin littafin Al'uqudud Durriya sun ce ka a ziyarci manzon Allah, amma sun ce qib in marrata bi qasiyuna ala sara fihi darikun alimun mutafarridu. Qif ka tsaya in marrata bi qasiyuna, in ka zo wucewa da maƙabartar da Ibn Taymiyyah take nan qal'a, a nan qasiyuna ala thara akwai turɓaya, fihi darikun alimun mutafarridu. A cikin wannan maƙabarta ta qal'a akwai kabarin malamin da duk duniya babu kamar sa. Eh, duk duniya babu kamar sa. Sun ce Ibn Taymiyyah, kabarin Ibn Taymiyyah ma yana ba da ainihin kyauta man ja'a za'iran. Wanda ya je ziyarci kabarin Ibn Taymiyyah, to kabarin zai baka kyauta, zai maka madadi da menene? Da kyauta. Ga Al'uqudud Durriya nan ina ganin a kusa. Zai in ka je kabarin Ibn Taymiyyah, amma sun hana a ziyarci manzon Allah. Amma kabarin Ibn Taymiyyah in ka je wajen shi zaka samu kyauta, zaka samu wani albarka, zaka samu wani alkhairi. Ni ban san irin wannan ƙiyayyar da wahabiya suke ma annabi. Yanzu ka duba wannan tsoho wai ana mai ainihin laƙabi wai da Imamu ahli sunnati wal jama'a, Imamu ahli bid'i wal fasadi dai. Ya hana mutane zuwa kabarin manzon Allah, ya hana mutane fuskantar manzon Allah. To akwai wani alƙibla da ya wuce annabi ne? Ai annabi shine qiblatul wujudi, qiblatul shuhudi. Zaka ji kabarin Ibn Taymiyyah har shayar da mutane yake yardar Allah. Wasa qubulan jawaratuhu minar rida ta tatturabi sahabu afwin musjami. Kabarin Ibn Taymiyyah yana shayar da mutane yardar Allah, amma kabarin manzon Allah ka a fuskance shi. Ka a fuskanci kabarin manzon Allah, amma a je a fuskanci kabarin wa? A je a fuskanci kabarin Ibn Taymiyyah. Abin yana bani mamaki. Basharun yubashiru bilgina man ja'ahu yusrun yasurru fu'ada anin muzhidi. Ka ji ko? Wani irin mutum ne wanda in ka zo wajen Ibn Taymiyyah a cikin kabari zai maka bishara da arziki. Zuwa wajen Ibn Taymiyyah ko zai maka bishara da menene? Da arziki. Gashi a wannan baitin qif imrata bi qasiyuna ala sara fihi dariqun alimin mutafarridu. Sai a shafi na 512 daidai yake cewa ya dullu turabul qabri man ja'a za'iran ilayhi bi tibin fihi ya abqu nadduhu. Ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah in ka zo yana maka kyauta. Ya dullu turabul qabri man ja'a za'iran. Ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah in ka je yana baka madadi, yana shiryar da kai, yana kuma baka kyauta. Ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah yana baka kyauta. Amma saboda tsabagen ƙiyayya wai wannan wai Imamu ahli sunnati, Imamu ahlul bid'i wal fasadi dai, Imamu ahlul bid'i wal fasadi shi wannan. Bayan Allah sun je kabarin manzon Allah ya je yana koran su. Eh, wai san manzon Allah shi ne abin da manzon Allah ya aikata. Waye ce ko Imamu Malik in ya zo garin Madina saboda girmamawa ga Annabi baya taka Madina da takalminsa, kuma yana zuwa ya je ziyarci manzon Allah, kuma Annabi ne ya faɗa ya ce a ziyarce shi.
Gashi ma a cikin littafin malamin ku ya kawo. Sai dai ya ƙoƙarin kakkarya hadisan, da babu hadisan sai a ce babu. Gashi ya kawo, Ibn Taymiyyah da kanshi gashi ya kawo a cikin littafin. Ya fara kafa hujja da hadisin Abul Hasan Dawusi, Abul Hasani bin Abdus al-Harrani. An gane ko? Da Abu Muhammad al-Maqdisi. An gane ko? Ya ɗauko bayani kuma kan Abu Hamid al-Ghazali, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sufaye. An gane ko? Sai ya kawo bayani na Abul Hasani bin Abdus al-Harrani. Ya ce manzala sallallahu qawluhu fazuru al-qubura, faɗin manzala sallallahu ku je ku ziyarci kaburbura. Ku je ku ziyarci menene kaburbura? To akwai kabarin da ya kai kabarin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa qad yahtajju ba'du man la ya'rifu al-hadisa bil ahadisi al-marwiya fi ziyarati qabrin nabi. Wai waɗanda ba su san hadisi ba suna kafa hujja da hadisan da aka ce a ziyarci manzon Allah. To kai Ibnu Taymiyyah ai ka da manzon Allah shi yasa kace ka a ziyarce shi. Sai ya kawo wannan hadisin ka qaulihi man zarani ba'da mamati fa ka annama zarani fi hayati. Manzon Allah ya ce duk wanda ya ziyarce ni bayan na yi wafati kaman ya ziyarce ni a raye ne. Wannan hadisi kuma Daraqutni ya rawaito shi. Sannan ya ƙara kawo hadisin man hajja falam yazurni faqad jafani. Duk wanda ya je aikin hajji bai ziyarce ni ba in ji manzon Allah ya yi min wauta. Duk wani hadisan ba da suke nuna ziyarar manzon Allah, Ibnu Taymiyyah ƙoƙarin shi ya ga ya wargaza, ya ga ya rushe saboda ya hana mutane zuwa wajen masoyinsu. Sai ya ce wai fa haza la yarwi adam min ulama. Wannan hadisin babu wanda ya rawaito shi daga cikin malamai inji Ibnu Taymiyyah. Kuma ga hadisin a cikin littattafai. Yanzu ina ɗauko wannan littafin Al-Fiqhul Wadih gashi za ga ya rawaito hadisan cikin littattafan addini da yawa zaka samu a rawaito hadisin. To su dai Wahabiyawa har kullum idan hadisi ya nuna girman manzon Allah to sai su nuna hadisin bai inganta ba. Idan hadisi kuma yana nuna cin mutuncin manzon Allah sai su ce hadisin ya inganta. Kamar hadisin annabi na fitsari a tsaye, kamar hadisin annabi na kwantawa a cinyan wata mata wacce ba tashi ba Ummu Haram, kamar hadisin manzon Allah ya ce a je a sha nonon wata mata aure, kamar hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake wanka wani yake leƙa shi a bayi ya ga manzon Allah yana wanka, kamar hadisi ga su nan irin wa'annan hadisan wanda suke taɓa mutuncin manzon Allah sai su ce wannan hadisan sun inganta. Amma da hadisin da yake nuna darajar annabi sai su ce hadisin bai inganta ba. Ibn Taymiyyah dai ya kawo waɗannan hadisai da yake Ibn Taymiyyah jahili ne wanda malamai kamun shi sun kawo wannan hadisai a cikin littattafansu, amma shi ya zo ya ainihin rushe su. An gane ko? Sai kuma hadisin man zarani wa zara abi Ibrahim, wanda ya ziyarce ni kuma ya ziyarci babana Annabi Ibrahim fi amin wahidin a shekara guda ɗaya, da minti lahu ala lahil janna. Annabi ya ce na lamunce mai menene? Na lamunce mai aljanna. Kuma wannan hadisi ba an fa samu malaman hadisi sun rawaito hadisan kamar irin Daraqutni. Yanzu wannan hadisin Daraqutni ne ya rawaito shi, amma Ibn Taymiyyah saboda kiyaye shi da manzo Allah ya ce wannan hadisin bai ma inganta ba, babu shi. An gane ko? Wanda wasu hadisan daga ciki akan samu su ta hanyar ta wasu hanyoyi daban-daban. Sannan ya kawo hadisin Imam Malik an Nafi' an Ibn Umar anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man hajja wa lam yazurni faqad jafani. Annabi ya ce duk wanda ya aikin haji ya je ya dawo bai ziyarce ni ba yayi min wauta. Hadisi ne fa ingantacce, amma Ibn Taymiyyah ya ƙaryata shi. Don ana maganar masu ƙaryata hadisai ma ya ku Wahabiyawa akwai kamar malaman ku ne Ibn akwai kamar malaman ku ne? Ai malaman ku su suke ƙaryata hadisan manzon Allah, musamman dan hadisin da suke nuna girman annabi sai su ƙaryata. Kamar hadisin da manzon Allah ya ce idza sammaytumul walada Muhammadan fa akrimu. Idan kuka haifa ɗa kuka sa mai suna annabi Muhammadu, kuka sa mai suna Muhammadu, to ku girmama shi. Wallahi wannan hadisin Ibn Wahabiyawa sun ce hadisin nan bai inganta ba. Kamar hadisin addibu auladakum ala salasi kisalin hubbi nabiyikum. Ku ladabtar da ƴaƴayenku a bisa ɗabi'u guda uku. Na farko shine hubbi nabiyikum, san annabinku, wa hubbi ahli baitihi, da kuma san iyalan gidansa. Kaga wannan hadisi na nuna girman annabi da iyalan gidan annabi, sun ce shi ma bai inganta ba. To duk kuma hadisin da ke nuna kaskanci ga manzon Allah, Wahabiyawa sai sun yarda da shi. Saboda haka wannan ya tabbatar da shi kanshi wannan Imamu ahlul bid'ah wal fasadi Abdul Wahhab jahili ne, bai san addini ba, kuma maƙiyin manzon Allah ne. Ya zaka samu bayan Allah ba kai ka biya musu kuɗin umara ba, ba kai ka kai su ba, amma ka zo suna ziyaran annabi ka ce wai kar su ziyaran annabi. Kiyayya annabin ku. Duk malaman musulunci har malaman Najeriya wanda kuke koyi da su, wallahi tallahi sun ce in an je garin Madina a je a ziyarci manzon Allah. Sheikh Usman bin Fodi yana cewa Halima siratu nahwa ɗaibata musri'an li azura qabr al-hashimi Muhammadi.
Ina ma in samu tafiya in tafi can ɓangaren ainihin Madina in je in ziyarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yusuf Nabahani yana cewa ujbil madinati talqa samma karima khairal wara nasaban wa akrama kima huwa man gada bil mu'minina rahima huwa kiratullahi alqadim qadima. Yusuf Nabahani yana cewa ujbil madinati, lallai in ka tafi aikin haji ko umara inda zaka fara zuwa ka tafi Madina, talqa samma karima, ka je ka haɗu da mai karamci shine Annabi Muhammadu, ka je ka ziyarce shi. Hakan nan zaka samu ainihin Alfazazi yana faɗa a cikin Ishiriniya, laqad faza man labba wa dafa wa zarahu wa man raga fi zaka turabi izarahu wa in kunta lan tablugh ukayya diyarahu bi hubbi rasulillahi narju jiwarahu wa kullu muhibbin fal habibu lahu azbu. Yace laqad faza man labba, haƙiƙa wanda ya ce labbaika allahumma labbaika ya dace, wa dafa yayi dawafin ɗakin Allah, wa zarahu sannan ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man raga fi zaka turabi izarahu, ya je wannan ƙasa ta Madina ya goggoga kundukuncinsa. Allahu akbar. Wa in kunta lan tablugh ukayya diyarahu, ya kai dan uwana in baka samu zuwa gidajen manzon Allah baka je Madina ba, to bi hubbi rasulillahi narju juwarahu, ka ce da soyayyan Annabi Muhammadu kana ƙaunar ka zama maƙwabcin manzon Allah, kana ƙaunar ziyarar manzon Allah da soyayya. Wa kullu muhibbin fal habibu lahu hasbu, dukkan masoyi ya isa masoyinsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wani malami na musulunci wanda bai da a ziyarci manzon Allah ba sai Ibn Taymiyyah da shi da almajiransa. Zaka ji Maulana Sahibul Faidati Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa da yana cewa fa man kana yanhu lil madinati za'iran siwahu, sai ce fa inni qad jitu Ahmad za'ira. Fa man kana yanhu lil madinati za'iran siwahu, duk wanda ya fuskanci Madina zai je ziyarci wani abu wanda ba manzon Allah ba, ya ce fa inni qad jitu Ahmad za'ira, to ni wurin Annabi na zo ziyara. Saboda haka wayannan Wahabiyawan da kuke gani wallahi sun samo ƙiyayyen manzon Allah ne daga wurin malaman su. Yanzu waɗannan hadisai fa ingantattu, hadisin nan da aka samo shi daga Laisu bin Abi Sulaimin, daga Mujahid, daga Abdullahi dan Umar, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja fa zara qabari ba'da mauti, duk wanda ya aikin hajji ya ziyarci kabari na bayan mutuwa na, kana kaman zarani fi hayati, ya kasance kaman ya ziyarce ni ina rayuwata. Wannan hadisi haka Ibn Taymiyyah da shi da almajiransa suka ce wai wa'innan hadisan ba su inganta ba saboda tsabayen ƙiyayya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaman hadisin da Bazzar ya rawaito da Daraqutni da wasunsu daga hadisin Musa bin Hilal wanda ya ce haddasana Abdullahi bin Umar an Nafi an Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man zara qabari wajabat lahu shafa'ati. Annabi ya ce duk wanda ya ziyarce ni lallai ceto na ya wajaba a gare shi. Amma ka duba wannan baƙin bawahabi Abdul Wahhab, imamu ahlul bid'i wal fasadi, shugaban ma ɗin biɗa da barna, wai ya ga bayan Allah sun fuskanci manzon Allah wai a juya a kalli alƙibla. To ai Annabi Muhammad shine qiblatu shuhudi. Duk wani abu da ka sani alƙiblan ma an canza ta ne da isar manzon Allah. Alƙiblan ma an canza ta ne da isar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan har ila yau idan ka duba hadisin da ainihin Abdullahi dan Umar ya rawaito daga manzon Allah, ya ce manzon Allah ya ce man zara kabari wajabat lahu shafa'ati, duk wanda ya ziyarci kabarina to ceto ya tabbata a gare shi. Saboda Ibn Taymiyyah maha'incin addini ne, saboda Ibn Taymiyyah maƙiyin manzon Allah ne, sai ya riƙa kafa hujja da hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, saboda Annabi ya ce la tashuddu rihal illa ila salasati masajida, al-masjid al-haram wa masjidi hadha wal masjid al-aqsa. Kada ku ɗaura ɗamara dan zuwa ziyaran waɗansu masallatai illa sai dai ƙwara uku, masjid al-haram da kuma masallacin manzon Allah da masjid al-aqsa. To ai wannan daman ko dan ka je ka ga inda Annabi ya sallah, ko dan ka je ka ga farkon masallaci, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata, ka je ka ziyarci ɗakin Allah Makka ka je ka gani, ko dan ka je ka gansu. Balantana sallah a cikin su ana nanninkawa fiye da sauran salloli. An fahimta ko? To za ka iya zuwa ka je ka ziyarci masallacin Makka, masallacin Madina, masallacin Qudus, amma fa ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi ziyaran waɗannan masallatai, domin ba dan Annabi Muhammadu ba ai da ba a samu ainihin waɗannan ainihin masallatai ba. An gane ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibn Taymiyyah baya son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya son Annabi. Wallahi Ibn Taymiyyah baya son Annabi. Sun fi girmama Zuwa sun fi girmama masallaci da wanda ya zo da sallar. Yanzu kaga ya kawo, yana ta kawo hujja akan cewa man tadahhara fi baiti summa ata masjida Quba'a la yuridu illa salata fihi kana ka umratin. Man tadahhara, duk wanda ya tsarki, fi baiti, a gidansa, summa ata masjida Quba, sannan ya tafi masallacin Quba, la yuridu illa sala, ba komai kai shi ba sai sallah, fihi, a cikin sa, kana ka umratin, za a bashi kamar ladan yayi umara. To a nan me Ibnu Taymiyya ke so ya koya muku? Yana so ya koya muku zuwa masjid Quba yafi zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yafi zuwa wajen manzon Allah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa a duniya, ya fi komai, Annabi ya fi Ka'aba. Kuma da kanshi Ibnu Taymiyyah, saboda shi mai tufka da warwara ne. Idan ka duba cikin littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim, lokacin da malaman duniya suke ta ainihin muhawara a tsakaninsu game da wai tsakanin Makka da Madina wa yafi wani, wanne yafi wani daraja. Wannan ya ce Makka ta fi daraja saboda a Makka akwai Ka'aba, a nan aka haifi manzon Allah. Wannan ya ce Madina ta fi daraja saboda akwai masallacin manzon Allah, sannan jikin manzon Allah ainihin yana Madina. To a ƙarshen ƙarshe Ibn Taymiyyah da ya zo kafa hujja ya ce in kuna kafa hujja domin Makka akwai Ka'aba, to annan nabiyya afdal min al-Ka'aba. Lalle Annabi Muhammad ya fi Ka'aba. Wallahi wannan maganar Ibn Taymiyyah ne. Ya tabbatar da Annabi ya fi Ka'aba. To tunda Annabi ya fi Ka'aba, Ibn Taymiyyah, in banda ƙiyyaka ga Annabi, ya zaka ce a je a ziyarci Ka'aba, a ziyarci masallacin Madina, amma kar a je a ziyarci Annabi? Kaga wannan ƙiyayya ne. Saboda haka kai Imamu ahlul bida'i wal fasadi Malam Abdul Wahhab, lalle ƙiyayyarka ga Annabi ta bayyana. Dama ai barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe. La tajril gazalu fa dabba ibnuha. Gare barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya zama yana yin rarrafe. Wannan aiki in baka zo ka ɗabbaƙa shi ba, ai baka cika cikakken Imamu ahlul bida'i wal fasadi ba. Baka zama cikakken ainihin shugaban 'yan bid'a da kuma ɓanna ba. Saboda haka muna gaya muku wa'innan mutane ba sa ainihin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Ibn Taymiyyah saboda ba shi da kunya, saboda bai san darajar manzon Allah ba, wai ya kawo hadisin nan na cikin Bukhari da Muslim, hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'anallahu al-yahuda wan nasara. Allah ya tsine ma Yahudawa, waɗansu daga cikin Yahudawa da waɗansu daga cikin Nasara. Ittakazu qubura anbiya'ihim masajida, wanda suka riƙe kaburburan ainihin annabawansu masallatai, ma'ana suna bauta ma kaburbura. To kaga ai su Yahudu da Nasara su kaburbura suke bauta ma, amma ka taɓa ganin wani Batijjani ya ce ya je yana bautan kabarin manzon Allah? Sai dai a ce za a je a ziyarci Annabi, tunda ba zuwa za a yi a bauta ma Annabi ba. Kai Abdul Wahhab, Imamu ahlul bid'ah wal fasadi, ta yaya ne za ka hana mutane zuwa ziyarar manzon Allah? To ai kaga wannan wanda ya bidiyon ya ce ku tafi ku je ku ziyarce shi, ku ƙyale shi kawai. Kowa yana kallon ku a shiririce, kowa yana kallon ku a banza, kowa yana kallon ku a maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko manzon Allah ne ce a ziyarce shi, amma ku kuna hana ziyarar manzon Allah. Saboda haka ƴan uwa, kun san ba daɗewa nake yi a live ba, iyakan abin da za mu iya samu kenan. Dawowa na ma daga wurin maulidi kenan, kuma zan tafi wajen wani maulidin, amma na ce bari in zauna in gabatar da wannan raddi, tunda yau kusan kwana 2 kenan ko 3 na samu bidiyon, to rashin zama yasa ban gabatar da raddi ba. Saboda kar ku yadda wani ya ainihin haɗa ku da manzon Allah ko ya raba ku da manzon Allah. Wallahi ku je ku ziyarci manzon Allah. Ba wani hadisi da Annabi ya ce kar ku ziyarce ni, amma ga hadisai mun karanta muku sun fi guda 10. Illa ƙiyayya ne kawai daga gare su, za ka ji sun ce hadisan bai inganta ba, saboda ba sa son a je a samu falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa, Allah ya datar da mu bin sunnan Annabi Muhammadu, alfarman Annabi Muhammadu a wurin Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'assalam. Imamu Ahlus